أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Amma ba'du, bayan haka, yau abin da za mu tattauna a kansa shine a rayuwa ta duniya, kowa abin da yake ƙoƙarin yi shine mallaki gida mai kyau, ya shiga ciki ya zauna. Kowa burinsa kenan. Da haka ba a cin gyaranmu wajen mallakar fafutukar yadda mutum zai mallaki gida a wannan duniyar. Wani ma za ka ga za ka iya yi kuma ga bai maka ba, ka gina wani ko ka gyara. To amma yadda za mu yi mu gina na lahira kuma, a nan matsalar mu take. Na haka na tattaro hadisai da ayoyi wanda suke nuna ayyukan da za su gina mana gida a aljanna. Mana in mun shagalta da gina na duniya, to muna cikin gina na duniyar za mu gina na lahira ɗin. Shi baya buƙatar injiniya, baya buƙatar siminti ya yi tsada ko abin da ke kama da haka. Abu na farko shine mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah yakan sa Allah Maɗaukakin Sarki ya auna zuciyarka, ya ga in tana da takawa sai i maka tukuici da gidan aljanna, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabaniyatun tajri min tahtiha al-anhar, wa'ada Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ad." Yace wanda suka ji tsoron Allah to suna da gida a aljanna, ghurafun min fawqiha ghuraf, gida wani kan wani a cikin gidan aljanna. Da haka ka ji tsoron Allah a duk inda kake, to tukwicinka shine ka samu gida a cikin aljanna. A wata ayar Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa: "Illa man amana wa amila saliha fa ulaika lahum jaza'u dhi'f bima amilu wa hum fil ghurfati aminun." Ce wanda suka yi imani kuma suka aikata aiki na gari, su ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce za a lillinka musu sakamakonsu, zai riɓanya, a yi musu linkin ba linkin, kuma suna cikin gidaje a cikin aljanna amintattu, ba fargaba, ba tashin hankali. A wata ayar cikin Suratul Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa'adallahu almu'minina wal mu'minat jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn." Yace Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yayi alkawari, Allah yayi wa muminai maza da muminai mata alkawari aljanna wadda tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a cikinta, khalidina fiha, kuma dawwama za su yi. Ya zo a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya ce akwai abubuwa guda huɗu wanda idan mutum ya aikata su, Allah zai gina masa gida a aljanna. Abubuwa guda huɗu idan ka aikata, to Allah zai gina ma gida a aljanna. Wanda ya riko da kalmar shahada, ya yi riko da ita a zuciyarsa da bakinsa, a zuciyarsa ya yi aiki da abin da la ilaha illallah take nuni, kuma ya sabar wa bakinsa faɗin kalmar shahada. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, duk lokacin da wani abu ya tayar mar da hankali, ya girgiza ma zuciyarsa, ca yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu na uku kuma, duk abin da ya samu zai gode wa Allah, ko mun kankantarsa ko mun yawansa, ba da rena ko baya rena wa Allah in ya bashi, kuma baya rena wa bil'adama ma sun bashi. Tsakaninka da Ubangiji ba rena ko, tsakaninka da mutane ma ba rena ko. A duk abin da ka samu zaka ce alhamdulillah. Sannan duk lokacin da ka yi zunubi zaka nemi gafara. To wannan abubuwan huɗu in suka shiga cikin ɗabi'arka, in suka shiga cikin tarbiyyarka, to za ka sami gida a aljanna. Ma'ana ka yi riko da la ilaha illallah, ka yawaita faɗinta, ka tsarkake addininka kenan, babu shirka. Ɗaya, duk abin da ya same ka ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan duk abin da ka samu ka ce alhamdulillah. Sannan duk lokacin da ka yi zunubi ka nemi gafara, to Allah zai gina maka gida a aljanna. Wannan Ibn al-Mubarak ya rawaito wannan hadisi, Ibn Abi Dunya ya fitar da shi a cikin Kitabu Shukur daga Abdullahi bin Amr bin al-As. Sannan hadisi na biyu shine hadisin Abi Musa al-Ash'ari, wanda Abu Isa Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce idan ɗan gidan mutum ya mutu, ɗanka in ya mutu, mala'ikan da ya karɓi rai ɗin ya ɗauki ran ya tafi da shi sama, da shi da tawagarsa, hi mala'ikan mutuwa ɗin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mala'ikan, ka karɓe wa bawa na ran ɗansa, ka karɓo. Sai ce haka ne ya Ubangiji. Yana Allah ya ce yana ji da ɗan, yana sansa, amma kuka ɗauke masa ran, kuka bar shi da gangan jiki. Ya ce haka ne ya Ubangiji. To da kuka karɓi ran kafin ku baro gidan, mai bawan nawa ya ce? He su ce ya Ubangiji, bayan mun karɓi ran sai ya istirja'i, ya yi ma godiya. Ana ɗan nasa yana mutuwa, sai muka ji ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun gode maka. Muna ji mutane suna ce masa ya haƙuri, yana alhamdulillah. To ambatan alhamdulillahi bayan an ma mutuwa da istirja'i, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to a gina wa bawa na gida a aljanna, sannan a sa masa gidan, a sa masa suna a aljanna ma ana gina gida a sa masa suna. Sai Allah ya ce a sa masa suna Ibnu li abdi baitan fil janna wa sammuhu baital hamdi. Yace ku gina wa bawa na gida aljanna, sannan ku sa masa gidan godiya. Da haka kenan ba za ka ce aka ce maka ɗanka ya mutu, aka ce maka ya haƙuri, ba za ka ce haƙuri ya zama dole ba. A'a, haƙuri alhamdulillah. Ya haƙuri, haƙuri sai annabi. Wannan kalmar musulunci bai zo da ita ba. Annabi ya fi kowa haƙuri. To amma kai kyakkyawar kalmar da ya kamata ka ce shine ka ce ya haƙuri, ka ce alhamdulillah, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ɗanka ya mutu, ita ce kalmar da za ta yi ga bakinka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alhamdulillah, Allah mun ma godiya. Tunda da ɗan naka ya mutu ma ka gaggawarsa, wani ɗan nasa ya mutu ma bai gaggawarsa ba, wani kuma ga nan gawar In ya ganta ma tayin hankali ne. Da haka duk lokacin da mutum ɗansa ya mutu, wannan kalmar ta ga bakinsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma alhamdulillah, to ka samu tukwicin Allah zai gina maka gida a aljanna, kuma sunan gidan gidan godiya. Wannan hadisin Abu Isa Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadisin hasanun garibun. Akwai hadisin Abi Umama Albahili, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ni na tsaya wa mutum da samun gida a aljanna, amma ga mutumin da ya bar jayayya ko da yana da gaskiya. Idan ka bar jayayya da musu, ko da kai a musun kai ne mai gaskiya, amma ka bar shi, to duk mutumin da baya jayayya, yana nesantar jayayya, ko da shi ne da gaskiya, to yana da gida a gefen aljanna, haka Annabi ya ce. Wanda yake da baya jayayya, baya musu, da an faɗi magana, ko da kai kake da hujja, ya kai hiru, ba za ka yadda a yi musu da kai ba, babu jayayya da kai, to kana da tukwicin gida a aljanna. Saboda jayayya ita ce shaiɗan yake samun dama yake tada haddasa gaba a tsakanin jama'a, al'ummar Annabi su dinga jin hauhin junansu, kowa ya dinga yin gilli ga ɗan uwansa, yana ganin ɗan uwansa bai kyauta ba, yana cutar da shi ko yana walakanta shi. To kana da tukwicin gida a aljanna in ka bar jayayya. Abu na biyu, sai gida a tsakiyar aljanna ga wanda ya bar ƙarya, ko da a raha ne. In ka bar ƙarya, ka daina ƙarya, ko da ko ƙaryar nan ta raha ce, ka rabu da ita ba ka yi, to kana da gida a cikin tsakiyar aljanna. Shine wa bi baitin fi wastil janna liman taraka al-kadhib, da kuma gida a tsakiyar aljanna ga wanda ya bar ƙarya, ko da ku ƙaryan nan a cikin raha ka yi ta. Ya ce kuma Annabi ya ce kuma gida a saman aljanna, a sama, su ne manya-manyan kenan, ga wanda ya kyautata ɗabi'arsa. Ka ga nesantar jayayya zai sa a gina maka gida a aljanna, nesantar ƙarya zai sa a gina maka gida a aljanna, kyautata ɗabi'a da kyautata mu'amala da zamantakewa da kowa lafiya zai jawo maka samu gida a cikin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani musulmi, sai dai wannan hadisin yana da rauni, cewa babu wani musulmi da zai karanta ƙul huwallahu ahad ƙafa 12 yana maimaita ta bayan sallar asuba, sai Allah ya gina masa gida aljanna. Ce bayan ka yi sallar asuba ka karanta ƙul huwallahu sau 12, to Allah zai gina maka gida a cikin aljanna. A Kharaiti ya fitar da wannan hadisin a cikin Makarimul Akhlaq, ana bi Abdurrahman Sulami, ce in kana karanta ƙul huwallahu 12, ai 11 kai, ihda ashara, 11, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina maka gida aljanna. Hadisin ba tabbatar da ingancinsa ba. Wannan ya rawaito shi a Busiri a cikin Majma'in Zawa'id. Sannan hadisi na gaba shine wanda ya cika sahu, man sadda furjatan, wanda ya cika sahu ta ɓangarensa dai baya bari sahu ya karkace ko sahu ya bauɗe ko sahu ya katse ta ɓangarenka, kana ƙoƙarin ka ga ka cika sahu. To duk wanda yake da wannan ƙoƙarin na ya ga ya cika sahu, to Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaga ma daraja kuma a gina masa gida a aljanna. Ibn Abi Shaiba ya rawaito hadisin daga Urwatu bin Zubair mursalan, haka Dabarani ma ya fidda shi a cikin Awsat an Aisha, hadisi ne mursal.
Da haka cika sahu kenan yana daga cikin cikar sallah. Da haka mutum ya ga cewa ta ɓangarensa dai sahu bai samu matsala ba. Kowa ya ga cewa ya kamata i gyara sahu, kar ya karkace ta ɓangarenka, kada ya tsinke ta ɓangarenka. Sai hadisin Nu'man bin Salimin ya ce Ambasata bin Abi Sufyan, kanin Ummu Habiba ne binta Abi Sufyan, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ai ya ce duk wanda yake sallah raka'a 12 a dare da rana, kullum za ka yi raka'a 12 dare da rana, to Allah zai gina ma gida a aljanna. Sai Ummu Habiba ta ce tun da na ji Annabi ya faɗa ban ƙara, tun da na ji Annabi sallama ya faɗa ban bar raka'a 12 kullum ba. Shi ma wanda ya rawaito Ambasata bin Abi Sufyan ya ce tun daga nan ban bar raka'a 12 ba. Shi ma wanda ya rawaito Amru bin Aus ya ce tun daga nan ban daina yin raka'a 12 kullum ba. Numan bin Salim shi ma da ya rawaito daga Ambasa daga Amru bin Aus ya ce shi ma bai bari ba. Sai hadisin Ummu Habiba ɗin ta ce ta zo da shi ta daddale shi, ta ce Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya bai bar raka'a 12 kullum ba, Allah zai gina masa gida aljanna. Sai ta ce raka'a biyu, ai raka'a huɗu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, kaga raka'a shida kenan. Sai raka'a biyu bayan magariba, raka'a takwas kenan. Sai raka'a biyu bayan sallar isha, sai raka'a biyu kafin asuba, kaga raka'a 12 kenan. Kaga baka ma ƙara da raka'a biyu kafin la'asar ba, da raka'a biyu kafin isha. Wannan a wannan riwayar haka ta ce cewa raka'a huɗu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha, raka'a biyu kafin asuba. Sannan akwai riwayoyin da suka zo da cewa man salla arba'an qabla al-asri, wanda ya sallar raka'a huɗu kafin la'asar, ko raka'a biyu kafin la'asar, ko raka'a biyu kafin magariba. Don haka in dai ka kiyaye su kamar yadda zo a riwaya ta Ummu Habiba da Ibn Asakir ya fitar, cewa wanda i sallah raka'a 12 kuma ya kula da ita ya kiyaye kullum za ka yi nafila raka'a 12, to Allah zai gina maka gida a aljanna. Hadisi na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya faɗi wa'annan kalmomin a lokacin da yake shiga cikin kasuwa, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair kulluhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce kutiba lahu alfa alfa hasana, za a rubuta masa lada 1,000,000 alfa alf, sannan a kankare masa zunubi 1,000,000, sannan a gina masa gida a aljanna. Wannan hadisi ne hasan, yana da kyau hadisi, yana da bai inganta ba amma yana da kyau. Da haka wanda ya karanta wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair kulluhu wa huwa ala kulli shay'in qadir, lokacin da zai shiga kasuwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificiyar sallah ita ce magariba. Da haka wanda i sallar raka'a biyu bayan sallar magariba, Allah zai gina masa gida a aljanna. Abul Qasim Tabarani ya fidda a cikin Awsat ana Aisha. Haka Al-Haythami ya ce fihi Abdullahi bin Muhammad bin Yahya bin Urwa wa huwa da'if. Ya ce a cikin wanda suka rawaito hadisin akwai Abdullahi bin Muhammadin, yana da rauni, don haka hadisin zai iya zama mai rauni. Akwai hadisin da yake cewa Wanda ya yi sallah tsakanin magriba da isha raka'a 20, Allah zai gina masa gida a aljanna. Ibn Majah ya rawaito daga Aisha a hadisi na 1373. A wani ruwayar, a wani hadisin kuma, wanda ya karanta suratu Hamin Dukan daren Juma'a ko kuma ranar Juma'a, Allah zai gina masa gida a aljanna. Abul Qasim Tabarani ya rawaito hadisin da kuma Ibn Mardawaihi an Abi Umama. Daga Jabir, shi ma wannan hadisin yana da tsawo. Abul Qasim Tabarani ya fada a cikin Awsat, amma a cikin sanadinsa akwai Khalid ibn Murra, wa qad da'afa, ma yana da rauni, du'ifa. Yace man hafara qabran, wanda ya tona kabarin mutum saboda Allah, ka je ka tona saboda Allah ba saboda komai ba, ka tona kabarin, to Allah kai ma yadda ka gina wa ɗan uwanka kabari, to Allah zai gina maka gida a aljanna. Amma hadisin yana da rauni, Abul Qasim Tabarani ya rawaito shi. Abi Umama radiyallahu anhu ya rawaito, yake cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce wanda ya azumi ranar Laraba da Alhamis da Juma'a, Allah zai gina masa gida a aljanna, wanda gidan daga ciki za ka gano, daga waje ma za a gano ka, ma'ana daga na ciki zai ga na waje, na waje ma zai ga na ciki. Shi kuma Ahmad ibn Mani da Dabarani a cikin Kabir, Mujamul Kabir, amma a cikinsa akwai Salih ibn Jabala, shi ma mutum ne mai rauni. Sannan Abu Dawud da Tayalisi ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana lillahi masjidan, wanda ya gina wa Allah masallaci, ko da daidai da faɗinsa bai kai gidan zakaran ƙeƙuwa ba. Kaga zakaran ƙeƙuwa inda yake kwansa ya kurta ikwai, to ko da masallacin bai kai wannan ba, in dai sunan masallaci ne, to Allah zai gina maka gida a aljanna. Da haka kenan tukwicin mutumin da ya gina gida a aljanna ana sallah, to Allah zai gina masa shi ma a cikin aljanna. Da haka sai ga cewa idan Allah ya hore ma dukiya, masallaci nawa ka gina? In Allah ya hore ma dukiya, kai mai gadin dukiyar ne ko kuwa kana yin abin da dukiya za ka amfane ta bayan mutuwarka? A ce bayan ka mutu, da ka mutu kana mutuwa sai ka je ka tarar da dukiyarka a can wadda ka gina ta ake sa maka ladan. To amma ka zama mai gadin dukiyar, kai musu gadi, ka mutu ka bar su sun je suna faca kasu, kai baka nemi lahira da ita ba, amma ka nemi duniya da ita, ka kintsa duniya ta kintsu, amma lahirar kuma ka wargaza ta, ka lalata ta, ka ɓata ta, arzikin bai maka amfani ba saboda ka ji lahira baka tarar da shi ba. Da haka duk wanda, sai dai akwai sharaɗi. Wani hadisi da Abu Ya'ala al-Mausili ya fitar da shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gina masallaci da kuɗin halal, to Allah zai gina masa gida a aljanna, in dai kuɗin na halal ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin Anas bin Malik ya ce wanda yi sallar walaha, sallar hantsi kenan, salatul awwabin, sallar masu komawa ga Allah kenan, ita ce sallar hantsi, lokacin da hantsi ya dubulu da yi, to in kai sallace ta raka'a 12, Allah zai gina maka gida a cikin aljanna, kuma qasran min zahabin fil janna, ƙaton gida ne kasurgumi za a gina maka shi a aljanna. Abu Isa Tirmidhi ya ce hadisin Anasin garibun la na'rifu illa min hadha alwajh, ya ce hadisi ne garibi. Ya zo a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qara'a qul huwallahu hatta yahtimaha Ashara marratin, wanda ya karanta qul huwallahu har sau 10, bayan an koya mar ya karanta, Allah zai gina masa gida a aljanna. Sai Umar ɗan Khaɗɗabi ya ce, ai ko gidajen namu za su yawa ya Rasul, za mu yi ta yawaita karanta qul huwallahu dan gidajen namu yawa, a cika mana filinmu da aljanna. Saboda aljanna in an baka, ai hata ma fili aka yi. Yanzu in kai ɗan aljanna ne, fili aka baka, an baka fili a aljanna, ba gini ba ne, fili ne. Da haka aikinka ne zai gina maka shi, aikinka shine zai gina maka wannan fili. Kamar yadda in ka sai fili, kuɗinka, fafutukarka, ka sayo siminti, ka buga bulo, a yi ma kaza, a yi ma kaza, kaga kuɗinka ne zai gina ma wannan gida. To shi kuma a lahira aikinka ne zai gina ma wannan gidan aljanna. Da haka a gaya muku, aljanna fa fili ne fetal. An ce kai dan aljanna ne, to fili aka baka. Da haka aikinka ne zai gina maka gidajen a aljanna. Yanzu wata filin naka yana nan, yana nan babu gini. Yanzu haka wata filin naka ya cika da gine-gine saboda ayyukan alkhairi da kake yi. Mai waƙa akwai wanda a cikin duk wa'annan abubuwan da na faɗa, akwai wanda yake yi wanda har an giggina masa a aljanna, yana suna can suna jiransa. Sai Umar ɗan Khaɗɗabi ya ce, ai kuwa za mu yawaita karanta ƙul huwallahu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai komin yawaita wadda kuka yi ba za ku ƙure Ubangiji ba, Allah ya fi ku yawaitawa. Mana duk yawaita karatun da za ka yi, to kuma ginin da Allah zai ma, Allah ba zai gajiya ba, ya dinga yi ma kenan, ya dinga gaji an dinga gina ma kenan. Tunda kai baka gaza faɗa ba, to Allah ba zai gaza gina maka ba. Wani hadisin sahihi ne, yana cikin Sahihul Jami na Nasiruddin Al-Albani, cewa in mutum ya karanta qul huwallahu 10, Allah zai gina masa gida a aljanna. Umar ɗan Khaɗɗabi ya ce za mu yawaita. Annabi ya ce to Allah ya fi ku yawaitawa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ula'ika alladhina yujzauna al-ghurfa bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Da haka a ƙarshe duk waɗannan abubuwan da aka yi, haƙuri da jurewa shine zai sa ka samu wannan gida. Da haka Allah ya ce waɗannan su ne aka sakanya musu da gida a aljanna bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi da juriyar da suka yi da fafutukar cewa su gina gida a aljanna. Duniyar ba ita kenan ba, ba hi kenan ba. Don haka in ka zo duniya ba ka zo kenan ba, ko ba hi kenan ba. In ka mutu ba ka mutu kenan ba, ko ba ka mutu hi kenan ba. Ka mutu kuma za a samu, za ka shiga wata sabuwar rayuwar daga lokacin da aka yi kabari. Za ka fara cin moriyar aikinka na alkhairi, duk da cewa a wannan ɗin baka zumuɗin samunsa. Duk abin da aka ce maka aikin lada ne, baka zumuɗi a kansa. Wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Abi Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wasu mutane suka ce, ya Rasulallah, idan muka zo gurinka ka ne mana bayani, sai mu ji zukatanmu suna rauni. In mun yi an mana wa'azi, yanzu ga yana mun faɗa ga abubuwan da yake in an kai za ka samu gida a aljanna, in kai za ka samu gida a aljanna. Zuciyar wani yana ƙoƙarin ya ji cewa ya riƙe wannan abubuwan da na faɗa, da haka zai je ya aikata. Ga zuciyarka tana ga Allah, to amma kana fita daga masallaci kuma ya ɗanye maka wasa da hankali, kana fara ƙirga kuɗi, kana shiga cikin jama'a, sai kawai harkokin kuma su zo su, sai ka birkice, ka zama kamar ba kai ne ɗin nan ba. To suka ce, ya Rasulallah, muna tare da kai, amma in mun fita kuma muka shiga cikin iyali, muka shiga cikin saugaye gaba ɗaya, mu saje kamar ba mu zo ba. Ya ce, ai kuwa da a ce za ku zauna a halayenku lokacin da aka yi ma wa'azi, sai ka ji zuciyarka ta yi taushi, sai abubuwan da kake sai kai nadama, kuma aikin da ake so kai ɗin kake kwaɗayin ai. Wani ma tunani yake ba a yi sallan nan To daga yau zan fara. Abubuwan nan da aka faɗa na cewa in mutum yayi za Allah zai gina masa gida aljanna, mun fara kenan. Sai ka ji ina ma in ka fita ɗin za ka tsaya a haka. To amma ba za mu iya ba. To tunda ba za mu iya ba, kuma Allah ya mana uzuri cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce amma Allah ya da ba dan kuna yin zunubi da Allah sai ya kawar da ku, ya kawo masu zunubi su dinga yin zunubi suna tuba. Na haka abin da ake so shine hankalinka, zuciyarka ta dinga karkatawa, tana karkatawa, tana karkatowa. In ta karkace sai ta karkato. Dole dai ya kasance kana yi, kana taka tsantsan, kana tunanin lahira, domin zunubi da tuba ba za ka zama banza ba a wurin Ubangijinka. In dai za ka aikata zunubi ka tuba kuma kai nadama, to Allah zai karɓi tubanka, tunda Allah baya riko. Domin aljanna nan da ya yi ta so yake a shiga, ba so yake baya so a shiga. Allah baya son a shiga wuta. Da haka duk abin da zai shiga wuta Allah ya takure shi, amma duk abin da zai shiga zai kai ka aljanna Allah ya buɗe shi. Da haka hanyar aljanna ta fi sauƙi akan hanyar shiga wuta, domin aikin da za ka yi ka shiga aljanna in kai guda ɗaya sai an baka lada wajen 700, amma aikin da za ka yi ka shiga wuta in kai zunubi ɗaya ƙwal za a baka. To amma saboda yanayin zuciyar tamu da yanayin tunaninmu ya sa sai kaga wannan zunubin ɗaya ya rinjayi lada 700 ɗin nan. Don haka a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi fici daga cikin musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta da harshensa da hannunsa, bai zagi kowa ba, bai daki kowa ba, shi neman aljanna yake yi. Na haka ɓangaren tsakanin shi da Ubangiji ya gyara, kuma tsakanin shi da mu'amalar mutane ba za sa harshensa ya zagi wani ko izancensa ko ya ci mutuncinsa ko kuma ya sa hannu ya daki wani. A'a, mutane sun kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa. Sannan mafificin mumini shine wanda ya fi su kyakkyawar ɗabi'a. Yanzu aljanna ake nema tunda duniyar ta gagara, sai ka same ta ta ƙwace. To a tsaya a mai da hankali wajen neman aljannar, ita in ta samu, in aka neme ta za a same ta. Da haka mafificin hijira kuma ƙaura shine mutumin da ya ƙaurace wa ayyukan laifi, ka ƙaurace musu, domin aljanna ba ta samu ba sai ka ƙaurace wa ayyukan laifi. Kuma mafificin jihadi shine mutum ya yi jihadi, ya yi fama da ransa wajen tirsasa kansa wajen aikata alkhairi. Kaga abu na ƙarshe kenan shine musulmi su kuɓuta da hannunka da kuma harshenka. Sannan abu na biyu shine mutum ya kyautata ɗabi'arsa. Sannan abu na uku shine ya ƙaurace wa duk abin da Allah ya hana. Sannan abu na biyar shine mutum ya ja da ransa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka kare mana mutuncinmu da imaninmu. Allah ka ba mu zama lafiya. Tashin hankali da rahin kwanciyar hankali Allah ka kare mu. Wanda ba su da shi muna roƙon Allah ya kare su. Wanda suka zo kasuwa domin su nemi abin da za su ci da iyali, Allah ya hore musu. Duk wanda kuma ya zo da kasuwa nan da niyyar ya sabauta mutane, ya ci zarafinsu ko ya cuce su, to Allah kare ba ya iko. Allah ka rufa mana asiri. Wanda suka zo lafiya Allah ya mai da su gida lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sannan masu ƙoƙarin nan da suke taimako a wajen ciwon ido sun ce ranar Lahadi ai ƙoƙari a ga cewa wanda aka yi masa aikin yana ko aka yi masa aikin gira, To ya je za a duba shi ranar Lahadi 10 na safe a asibitin Gabar da Gari. Wanda kuma ba a yi mar ba, ya je a duba shi. In Allah ya yi da aka gane shi ma ko yana da gira ko yana da yana ɗin, sai a masa aiki. Wannan mai aikata aiki, Alhaji Shu'aibu, muna masa addu'a, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya masa tukuici da gidan aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاة رحمكم.